بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ba da haƙuri saboda jinkiri da muka yi. Wato wani aiki ne na duba lokacin sallah ya riƙe mu, wanda ya zamar da mu yanzu cikin masu wannan aikin saboda wasu dalilai haka. Domin lokacin sallah ya tabbata ne cikin wato zantukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin sunna. To dole ne duk yadda zamani ya zo mana da abubuwa sai ana waige, ana aunawa da asalin nan yana tafiya daidai ko ko an kuskure mun canza al'amari, mun canza layi. To shi yasa muka samu wasu jama'a da muke wannan aikin domin tabbatar da wani abu da muke so ya zamo an gyara. A lokacin la'asar, tunda ba a iya samun shi sai bayan an samu lokacin azahar tukunna, domin a samu wannan inuwa ta abu, inuwa ta abu da take tsaye. Domin in rana ta fito daga nan za ta canza ta dawo nan. To dole inuwar tana nan, wata inuwa musamman ta yanayin mafitar rana, akwai inuwar da ba za ta canza ba, ita tana nan ba za ta ragu ba, za ta yi ta raguwa, ta ta raguwa tun da rana na kusantan abin. To inda inuwar ta ragu ba ta ƙaruwa, to sai kun ɗauki wannan abin, sannan ku koma kuma lokacin la'asar a ga tsawon wannan abin daidai a ƙasa, a daɗa da wancan abin kuma, wancan inuwan. To in aka haɗa da wannan inuwan sai ya baka lokacin la'asar. To yakan kai mu kamar yau da 53 daidai inuwan ta taɓa abin. To kuma da ɗan nisa gurin daga nan kafin in ƙaraso, lokaci ya ɗan tafi. Jiya ma aikin ne ya riƙe mu, shi ya sa muka sa ɗan uwa ya abin nan ci gaba da karatu, saboda ne tunanin zai mun wuya iya kammalawa da tahowa. To amma yau alhamdulillah mun samu mun kammala kuma na taho, amma shi yasa na ɗan makara. Da fatan za a bani afuwa na wannan abin da ya gudana. Insha Allah za mu tashi inda Adam alaihi salam, bayan da duk abin da ya faru ya faru, Iblis ya yi abin da ya saba na dabaru, ya yaudare shi, ya sa ya ci wannan 'yan itace wanda Allah ya ce kada a ci. Ba sai ya faɗi dalili ba, amma ya ce kada dai a ci wannan itaciyar, amma duk sauran a ci, amma ban da wannan guda ɗaya. Haka nan ɗan adam yake, abin da aka hana aka ce kada ya yi, nan zuciyar shi za ta yi ta wato kai komo, tana ta kai komo, wani jarabawa zai kama shi mai ƙarfi. Menene a cikin wannan abin da aka ce kar ya yi? Menene a ciki? Yana so ya sani. Yawancin saƙo wannan abin ke fusgan mutum ya kai shi, yana so ya san me yasa aka hana shi. Ciwo ne a zuci, sai muna roƙon Allah, Allah ya yi mana shi. In Allah ya ce kar ka kalli haram a waya, sai ga wani hoton haram ya bijiro maka, sai shaidan ya ce ka duba ka gani ƙila da wani abu a ciki. To nan sai ka tuna da cewa mai ƙarfi shine wanda yake iya riƙe zuciyar shi. An hana ka, an hana ka, kai bawa ne, ka zo bauta ne nan gidan, shikenan ba za a kalla ba. Ko ma me a ciki ka yafe. Shi yasa malamai suka ce babu wani alheri a sabo. Dukkan wani abu da za a ce maka sai an yi sabo ake samun shi, to a mutumin ƙwarai baya kula wannan abu. Ka danna zuciyanka. To wannan shaidan yayi nasara, ya yaudari ubanmu ya ci. Da wannan aka ce to ya sauko, ya sauko duniya. A nan duniya muka ji, a nan za a yi ta haɗuwa da adawa tsakanin zukatan mutane, wannan na ƙin wannan, wanda a cikin aljanna babu wannan.
Amma a nan, tunda a nan ne ana ta samun abubuwan da ake samu na adawa da ƙiyayya, har 'ya'yan Adam ɗin biyu ma ya kai ga sun yi faɗa tsakaninsu, ɗaya ya kashe ɗaya, ɗaya ya kashe ɗaya. Duka kuma akan hasada na yau da kullum. Wannan yana gani an karɓa aikin shi, wannan kuma yana gani shi ba karɓa aikin shi ba. Sai wanda ba karɓa aikin shi ba ya ji zafi, ya ce sai na kashe ka, la'aqtulanna. Me ya laifin shi? Ba wani laifi illa haushi da yake zaune a zukatan mutane wanda yake ana rayuwa a wannan duniya da shi. Don haka mu in kuka kalla an kawo mu duniya ne nan mu zauna ba don komai ba sai domin zaman laifi. Kai ka ce kaman kwatankwacin zaman bursuna, tun da laifi muka yi aka kawo mana. Adam alaihi salam a hadisi ingantacce ya tambayi Allah madaukakin sarki, shin ba kai ne gafurur rahim ba? Eh. Rahamar ka tarin jayi fushinka? Eh. Ka hana ni cin itaciya kuma na ci, to idan na tuba shin zaka koma da ni wannan gidan? Allah ya ce eh. A hadisi sahihi, in ya tuba Allah zai koma da shi. Don haka kenan mu idan muka tuba muka tsaya akan hanya mai kakkiya, duk za a koma da mu gidan, domin nan ne asalin mu dama, nan ne asalin inda aka ajiye mu. Maƙiyinmu ne bayyananne ya dawo da mu nan sanadiyar laifi. Kuma Allah ya gaya mana inna shaytana lakum adu fattakhizuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaytan maƙiyinku ne, ku riƙe shi abokin gaba. In ka riƙi shaytan abokin faɗa kayi daidai, amma ba ka ganin shi da ido. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi da jama'an shi, kabilar shi aljanu, suna ganin ku ta inda ku ba kwa ganin su, inji Allah. Don haka suna ganin mu amma mu ba mu ganin su. To ya za ka yi faɗa da maƙiyi wanda ba ka ganin shi? Sai Allah ya sauƙaƙe maka abun. Tun a lokacin da Allah ya la'ani Iblis, yana ganin ga Adam dai sanadiyan shi ne aka yi mai wannan abun, sai yi wani alƙawari, bi'izzatika la aghwayannahum ajma'in. Na rantse da buwayanka ya Allah, duk sai na ruɗa su, duk sai na lalata musu rayuwa. Wato shi hasada shi da tsananin adawar shi a gaban Allah yayi wannan alƙawari domin ya nuna da gaske yake. A gaban Allah yayi wannan alƙawari, tunda sanadiyyar su zai mutanen nan na zamo abin da na zamo, to ni kuma sai na musu kaza, shine abin da yake faɗi. To amma sai Allah ya faɗi sirrin inda za ka fita. Shaiɗan da kanshi, don in Allah ya faɗi shi ma shaiɗan da kanshi ya faɗi. Don Allah yake cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Ka sani bayina, wato keɓantattu da aka nasabta ubudiyya ga Allah daga gare su, bayin da suke mun bauta, to kai laysa laka alaihim sultan, kai baka da iko a kansu duk yadda za ka yi. Allah ya tabbatar mai, ya Allah ka sa mu cikin bayin shi. In Allah ya ce bayina, yabo ne, yabo ne, kamar yadda a baya muka ji annabi sassan yana murna a nasabta shi da bauta ga Allah, a ce Abdullah. To in Allah ya nasabta ya ce Abdul, wato bawa, to wannan yabo ne. Gashi ne a ɗan adam ba yabo ba ne ka ce wannan bawa na ne, shi kaskanci ne gare shi. Amma ga mutum Allah ya ce maka bawa, to wannan yabo ne. Shi yasa ya ce fadkhulu fi ibadi, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Rai, ku shiga cikin bayina a nan duniya, sai ku shiga cikin aljannata a lahira. Bayinan na nufin mutanen ƙwarai. To haka nan Allah yake cewa inna ibadi, lallai bayina na ƙwarai kenan, laisa laka alaihim sultan, baka da iko akan su. Inda shaidan shi ma da kanshi yayi iqrari ya tabbatar bai da rabo. Bayan da ya gama wannan magana sai ya ce illa ibadaka minhum al-mukhlisin, banda bayinka masu tsarkake bauta gare ka. Yayi alƙawarin duk zai halakar da 'ya'yan Adam, amma sai ce banda bayinka masu ikhlasi. Ya Allah ka azarta mu da ikhlasi. Ikhlasi shine ka san kai bawa ne, ka zo nan duniya ka bauta ma Allah shi kadai, kuma bautan nan shi kadai zaka ma, ba wanda yake da rabo a ciki.
Babu mai rabo a cikin bautan. Don haka baka tsammanin yabo kuma baka tsoron zargi. Wannan siffa dole ne mu ga kullun ciki muke rayuwa. Baka neman yabo ko baka tsoron zargi, amma kana so ka yi ma Allah yadda yake so, shine yadda annabin shi ya zo ya koya maka. Wannan shine ikhlasun niyya. In ka samu wannan to ka samu arziki babba. Allah ya haɗa mu da wannan arziki. To wannan shine abin da ya faru. Don haka Adam alaihi salam sai ya nemi wato fatalaqa Adamu min rabbihi. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai Adam ya samu wasu kalmomi, wato Allah ya bashi su ta jiki kamar ilhama, wato wani abu da zaka ji Allah ya baka ya sanar, kamar yadda ya ma'uwar Musa alaihi salam. Ga ɗa dai Fir'auna sarkin gari yana kama yana yanka, gashi ta haifa kuma ya cika siffofin wanda za a yanka, gashi na Bani Isra'ila, gashi kuma namiji. Sai Allah ya sa mata wannan ta ji, bari ta je ta sa shi cikin ruwa, cikin abu akwati haka ko wani dai abu da za ta sa don ya tafi kada ya nitse, a ƙila zai je wani wuri ya rayu. To haka ko Allah ya nufa kuma ta yi hakan ɗanta ya tsira ɗin. To akan sami irin wannan. To shine ka sa ma Adam misali, fatalaqa Adam min rabbihi kalimati. Sai Adam ya samu waɗannan kalmomi daga ubangijin shi na neman gafara, ya roki Allah ya gafarta mishi, kuma fataba alaihi, Allah ya karɓi tuban nan. Innahu huwa tawwabur rahim, shi mai yawan gafara ne mai jin ƙai. Mun gode Allah da yake Ubangijinmu mai karɓan tuba ne. Dukkan laifin da ka sani kayi, to Allah zai yafe shi ma dama ka nemi gafara. In dai ka nemi gafaran, Allah zai yafe. Shi yasa aka ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu, wanda yake mai tuba daga zunubi kamar wanda bai da zunubin ne gaba ɗaya. In dai ka nemi gafara da gaske, ka cika sharuɗan nadama, abin da ya faru ya wuce, nadama me yasa ka yi da dai baka yi ba, ka yi nadama, ka kuma yi niyyar har ka mutu da izinin Allah ba ka ba koma ma irin wannan aikin, da gaske a zuciyanka ba ka ba koma ma wannan aikin, sannan ka tuba ga Allah, shikenan ka fita daga laifi. Amma idan dukiyan wani ne mutum ya taɓa, ko mutuncin wani ya mai ƙarya ko ya mai sharri, bi ma'ana dai akwai haƙƙin wani a kanka, to shi wannan sharaɗi na gaba sai ka mayar mai da haƙƙin shi ko ka nemi gafaran shi, saboda akwai haƙƙin mutum. Amma in babu wannan haƙƙin, Allah ne zalla, Allah ya yafe shi. Don haka Adam ya nemi gafaran Allah kuma Allah ya gafarta mishi. Don haka kaman bai yi laifi ba ne, kaman bai yi laifi ba ne. Fatalaqa Adamu ai na'am.
فتلقى آدم أي تلقف وتلقن، وألهمه الله من ربه كلمات وهي قول ربنا ظلمنا أنفسنا الآية، واعترف بذنبه وسأل الله مغفرته فتاب الله عليه ورحمه إنه هو التواب لمن تاب إليه وأناب. والتوبة نوعان: توقيفية أولا، ثم قبول للتوبة إذا اجتمعت شروطها ثانيا.
Tayyib. Fatalaqa Adamu, Adam ya samu waɗannan kalmomi, ai talaqafa wa talaqana wa alhamahu Allah, wato Allah madaukakin sarki ya laƙana mishi wannan kalma, ya mishi ilhaman wannan kalma, min rabbihi kalimatin, waɗannan kalmomi daga ubangijin shi, hiya Qawluhu rabbana